Mayaƙan ISWAP sun kashe sojojin Najeriya guda shida a wani gumurzu da suka yi a yankin jihar Borno. Wasu mayaka da ke da alaƙa da ƙungiyar ta'addanci ta IS sun kashe sojojin Najeriya guda shida bayan wani mummunan artabu da aka yi a sansanin sojin da ke arewa maso gabashin ƙasar nan. Suka tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na AFP kisan sojojin guda shida a Najeriya a arewa maso gabacin ƙasar nan. Mayaƙan ISWAP ɗin dai akan motoci da babura ne suka ƙaddamar da munanan hare-hare a ranar Lahadin da ta gabata a sansanin soji da ke Sabon Gari na yankin Dambuwa a jihar Borno. Mayakan dai sun banka sansanin wuta ne tare da ƙone ababen hawa na sojojin, kamar yadda majiyar sojin da bata yadda an ambaci sunanta ba ta tabbatar. Sojoji guda shida dai sun rasa rayuwarsu ne bayan wannan mummunan artabu da 'yan ta'adda suka kai musu hari, abin da ya ritsa da abin da ya tilasta wa sojojin janyewa daga wajen. To sai dai bayan janyewar sojojin ne kuma suka samu ɗauki ta sama, inda aka yi wa 'yan ta'addan ruwan wuta babu ƙaƙƙautawa, wanda hakan ya janyo lalacewar motocin sojojin. Jami'an sojojin ba su ba da adadin 'yan ta'addan da suka kashe a wannan gumurzu da aka yi ba. Tun a shekarun baya dai yankin arewacin Najeriya ke fama da ayyukan mayaƙan jihadi da suka hada da Boko Haram da ISWAP da sauran wasu da ke ɗauke da makamai. Yaƙin dai ya haddasa kashe mutane kusan 40,000 da kuma raba mutane miliyan 2 da ga muhallinsu a arewa maso gabashin Najeriya. A watan Nuwamban da ya gabata ne sojojin Najeriya guda biyar ne suka rasa rayukansu, yayin da guda 10 kuma suka samu raunuka bayan harin da mayaƙan ISWAP suka kai masu a sansaninsu da ke Kareto kusa da iyakar jamhuriyar Nijar da Najeriya. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu ƙara shiga mu fito mu zaƙulo muku labari. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.